من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa zuwa wannan yammaci na Litinin, wadda yake 28 ga watan 4 bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 20 ga watan 10 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba muna karanta wannan littafi na Minhajul Muslim na dattijon malami Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahli Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamati Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya kaddare shi da kafa wannan ƙungiya ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah ya yafe musu kusakuransu, ayyukansu da suka aikata na ƙwarai Allah ya nauya mizaninsu da shi. Mu da muke raye, daga kan jagoranmu khalifan shi malam na farko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da waɗanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora baki ɗaya daga national zuwa rassa, da mu mabiya, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, na roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillah, in ban manta ba, sati da ya gabata mun yi fasali na uku ko, wadda yake magana akan imani da allantakar Allah ga mutanen farko da waɗanda suke na ƙarshe. A yau darasinmu na biyar za mu tashi alfaslun rabi, fasali na huɗu. Shi kuma wannan fasali zai yi magana al'imanu bi asma'ihi ta'ala wa sifatihi. Wato wajibi ne mutum wanda yake musulmi ya yi imani da sunayen Allah Maɗaukakin Sarki da siffofinsa. Yu'min aw yu'minul muslim bima lillahi ta'ala min asma'i husna. Wato musulmi zai yi imani da abin da yake na Allah subhanahu wa ta'ala na sunayensa waɗanda suke kyawawa, wa sifatil uliya ko uliya, da siffofinsa waɗanda suke maɗaukaka. Wala sharika ghairuhu ta'ala fiha. Wala yushriku ko wala yushriku ghairuhu ta'ala fiha. Kar mutum ya haɗa Allah Maɗaukakin Sarki Da waninsa cikin waɗannan sunaye. Ka kira sunan Allah ka haɗa da wani wajen bauta ko wajen roƙo ko wajen neman taimako, amma taimako ba na ada ba, taimako na neman rahamar Allah ko kuɓuta daga azabar Allah ko kuɓuta daga wata musiba ko azurtawa ko rayarwa ko kashewa ko wani abu da duk abin da Allah shi ya cancanta ya aikata shi, to ba a neman sa wajen kowa sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya ta'awwaluha fa yu'attiluha, kar kuma ya mata wata fassara wadda zai illantar da ita sunayen Allah ko siffar Allah ne. Wala yushbihuha bi sifatil muhaddithina, kar ya kuskura kuma shi musulmi ya ainihin kamanta siffar Allah Maɗaukakin sarki da fararrun abubuwa ko sunayensa da fararrun abubuwa. Fayakfiha aw yumathiluha, ko ya ɓoye ta ko kuma ya misalta ta. Wa zalika muhalun, wannan ya koru ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka siffanta Allah da wani suna wadda ba nasa ba, da sunan wani, wannan ya koru ga Allah. Fa huwa itimamun yuthabbitu, fa huwa ko innama, wato fa huwa shi, wato wannan na nunun ne ko, fa huwa innama yuthabbitu lillahi ta'ala, su wa'annan ana tabbatar da su ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma athbata li nafsihi, ga abin da ya tabbatar wa kansa shi Allah ne. In Allah ya ce ga yadda yake, to iya nan zaka tsaya. Wa athbatahu lahu rasuluhu ko rasulahu min al asma'i was sifat, da kuma waɗanda Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi Allah ɗin na sunaye da kuma siffofinsa, duk ya zanto ka tabbatar da su. Wa yanfi anhu ta'ala ma nafahu an nafsihi, kuma ka kore dukkan abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kore wa kansa. Wa nafahu anhu rasuluhu min kulli aibin wa naqasin, ko wadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya kore su ga barinsa na dukkan wani aibi ko daga dukkan wani aibi da tawaya. Wa ijmalan wa tafsilan, gaba ɗayanta ko kuma a rarrabe, sunayen na gaba ɗaya ne ko na rarrabe. Wa zalika, wannan, li'adillatin naqaliyya wal aqaliyya al'atiya. Hakan yana faruwa saboda me? Saboda hujjoji da za a kawo ma waɗanda aka cirato daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma dalilai waɗanda suke na hankali masu zuwa. Mala ya fara da al'adillatun naqaliyya, hujjoji da aka cirato. Na farko, ikhbaruhu ta'ala bi nafsihi an asma'ihi wa sifatihi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari da kansa game da sunayensa da siffofinsa. Idh qala, yayin da yake faɗa, wato ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa. Da kansa ya faɗi wannan magana, ya ce yana da sunaye kyawawa. Don haka ku bayi, fada uhu biha, ku roƙe shi da ita ko ku kira shi da su. Sunaye kyawawan da ya yi wa kansa, to ku kira shi da su, ku roƙe shi da su. Wa zarul ladina yulhiduna, ku bar waɗanda suke shishigi, suke karkata zuwa ga dukkan abun da yake ba gaskiya ba, suna barin gaskiya, ko suke juyantar da sunayen Allah ko sifofinsa, fi asma'ihi, cikin sunansa, sunayensa. Allah ya ce sayujzauna, da sannu za a musu sakamako, ma kanu ya'maluna, abinda suke aikatawa ranar tashin alkiyama. Wa qala subhana, mai girma da ɗaukaka ya ce qul ud'u Allahu aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna.
Yace qul ud'ullahu, gaya musu ku kira Allahu, babban sunan kenan, wanda duk suna da zaka ji an sa mutum an karkata shi baka samun Allahu. Allah ba za ka ji an sa wani sunansa ba, ko kuma in an ce mutum Abdullahi ka ji an karkata shi ba. Amma za ka ji wani lokaci a je wa mutum Abdullahi zai ka ce Azizu ko Rahmanu, duk wasu suna akwai ƙabilun da suke wannan abu. To amma ba za a ce mutum Abdullahi ka ji mutum ya kuskura ya ce Allahu, ba taɓa ji ba, ni dai ban taɓa ji ba. Saboda wannan suna ba yadda za a yi a faɗa wa shi wani. Kai da za ka faɗa ɗin ma za ka razana tuku ka faɗi wannan kalma. To amma wayancan sai ka samu ana karkata su, duk da ba wai daidai ba ne, amma dai ana samun yadda ake karkacewa a faɗe su. To shine aka ce udu menene qul ud'u Allah, ku kiraye shi da suna Allah, aw ud'u Rahman, ko ku kiraye shi da mai rahama, ayyan ma tad'u wato falahul asma'ul husna, kowanne kuka kira shi da shi domin yana da sunaye waɗanda suke kyawawa. Kama wasafa nafsuhu, kamar yadda ya siffanta kansa bi annahu sami'un basirun, ko ai ya siffanta kansa da cewa shi mai ji ne ko mai gani ne. Amma ana cewa mutum ma mai ji mai gani, ko? To amma kaga ai ba irin jinka ba, ba kuma irin ganinka ba. Ganinka ya tsaya iya inda ka gani kawai, ba ka ma ganin gefe bare ka ga baya, ko? To shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ciki, yana ganin waje, yana ganin tunani, yana ganin ko'ina, ƙasa da sama, lungu da saƙo, duk Allah yana ganin su. Sannan kuma ji kuma ba irin jinka ba. Akwai inda za a kira ka ma baka ji ba, sai an ce ana kiranka sannan ka ji, ko? To shi Allah ba irin wannan jin yake da shi ba. Ji ne na ko menene aka faɗa a duk duniya, har ma da lahirar in ana magana, sama da ƙasa, cikin duhu, cikin haske, ba wani abun da za a faɗa Allah bai ji shi ba. Sannan wa alimun, masani ne, hakimun, mai hikima, wa ƙawiyun, mai ƙarfi ne, azizun, mabuwayi, wa latifun khabirun, mai tausasawa ne kuma mai bada labari ne. Kuma labari ba irin naka ba, labari sai wanda ka ji kake bayarwa. Shi ko Allah mai bada labarin farko da ƙarshe, komi da kowa gaba ɗaya. Sannan wa shakurun, godajje ne, halimun, mai jin ƙai ne, ma'ana mai tausayi ne shi Allah maɗaukin sarki, mai haƙuri da al'umma ne. Kaga kai ma ai ana gode ma, to amma Allah godiyar da ake masa ta wuce irin taka. Shi ya gode wa kansa ma da kansa. Sannan wa gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin ƙai ne. Kai ma wata ana neman gafara ko gurinka, wanda da Allah ka gafarta mini, ka yafe mini, ko? Amma ya abin da ka masa ne ko ka masa yake neman yafiyar, ba wai yafiyar Allah maɗaukakin sarki ka yafe masa, Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa wasu abubuwa da ya saba masa ba. Iya abin da ke tsakaninka da kai da shi shine in ya ma zai nemi yafiyarka ka yafe masa. Wataƙila in abun ka haɗa da saba masa da saba wa Allah a ciki, to sai ka yafe, in ya yafe ma kuma sai ka nemi me yafiyar Allah Maɗaukakin sarki. Shi Allahn kansa bai yafe haƙƙin wani, bare kuma kai ka yafe haƙƙin da yake wadda mutum ya yi wa Allah, ma'ana saba wa Allah da yi. Don shi yasa haka ga ranar tashin alkiyama duk mutumin da ya haƙƙin mutane ya tafi da su, to sai an yi ƙisasi dole, don Allah baya ya haƙƙi yafe haƙƙin wani. Abin da ke tsakaninka da kai da shi, in ka ce astaghfirullah a nan duniya, ka tuba tuba na haƙiƙa, sai ce na yafe maka. Tsakaninka da mutane kuma, to kana nan duniya za ka yi ƙoƙari ka nemi yafiyarsu. Idan suka yafe maka, to kina magana ta ƙare. Allah kuma daman ya yafe ma, shikenan sai ka tafi lami lafiya. Amma ka suɓuta ka tafi da haƙƙoƙin mutane a kanka, to matsala ta samu. Dole sai an biya su ranar tashin alƙiyama. Kyawawan ayyukanka su za a ɗauka a yi biya da su. In ka samu wani rage wadda zai kai ka aljanna fa nima, in babu kuma sai ya zama an yi dakon banza. Allah ya tsare mu ya kare mu. Wa annahu kallama Musa takliman, shi Allah madaukin sarki yayi magana da Annabi Musa magana. To magana da yi da ita irin taka? A'a.
Wace iri ce? Shi ya san yadda ya magana da shi. Wa annahu istawa ala arshihi, ya daidaita akan al'arshinsa. Wace irin daidaita? Istiwa an yaliqu bihi, daidaita da ta dace da shi. Baka cewa a to wai da ya zo zama wace irin zama yayi, daidaitar ya ɗau ƙafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya, a'a ya yayi, ya tokare ƙafarsa da kaza, a'a ba ruwanka. Wata rana ma da aka tambayi Imamu na Maliku akan wannan istiwa'in, sai da ya firgita, hankalinsa ya tashi, sai ya ce ya daidaita irin daidaitar da ta dace da shi. Tambayar ainihin wato yayayi wannan bidi'a ce, ya ce ku hudda shi daga guri na, wannan ɗan bidi'a ne. Ukhrujuhu, aka hudda shi daga majalisar Imamu na Maliku saboda wannan kalma da ya faɗa. Saboda haka duk wata siffa ta Allah ko yadda aka ce Allah ya yi kaza, tsaya gurin. Karka ce za ka tsallaka ka ce a'a kaza ya kasance kaza, kai wata abu sai ka tsallaka kuma ka koma wani gefe. Allah ya sauka. Wa annahu khalaqa biyadihi, shi ya haka ne ko biyadaihi, wa annahu khalaqa biyadaihi, yayi halitta da hannayensa. To wani irin hannaye gare shi, shi ya san yadda suke, ba irin hannunka ba ne, hannun da ya cancanta da shi, amma dai haka za ka fassara. Wa annahu yuhibbul muhsinina, shi Allah yana son masu kyautatawa. To lokacin da duk Allah ya so mai kyautatawa fa, sakamakon da zai masa ba irin naka da kai wanda wani ya kyautata ma ba, ko ba haka ba ne? Kai duk kyautata ma da aka yi a nan duniya, kai ma a kyautatawa da za ka yi a nan duniya za ka yi ta. Kuma duk irin kyautatawa da kai wa mutum, to ƙarshen ta dai wata rana sai ya ƙare abin da ka kyautata masa da shi. Shi kuma Allah in ya so mai kyautatawa zai saka masa sakamako wanda yake mai gwaɓi ranar tashin alƙiyama ya ji daɗinsa. Sannan wa radiya anil mu'minina, ya yadda da masu imani saboda sun yadda da shi, sun bauta masa shi kaɗai, ba su haɗa shi da kowa ba. Ila ghairi zalik min siffati zatiyya, zuwa ga ainihin wa'yansu daga cikin siffofinsa na zati. Kama ji'ihi ta'ala wa nuzulihi wa itiyanihi, kamar dai wasu siffofi da ake ce Allah ya zo, ma'ana yana sauka, ana ce yana sauka a sama ta bakwai ko? Sannan kuma wa nuzulihi da saukarsa, wa itiyanihi da zuwansa, duka da ake ce ya ci kaza, Allah zai zo wani ranar tashin alkiyama ko zai zo yayi kaza yayi kaza yayi kaza, duk wannan sai ka faɗe shi wani irin zuwa yayi kuma ko wani irin zuwa zai yi, shi ya san wani irin zuwa zai yi. Mimma anzalahu fi kitabihi, daga abin da ya saukar daga littafinsa, wa nadaqa bihi rasulahu sallallahu alaihi wa sallama, kuma manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi furuci da kalmar. Shikenan maganar ta kare. Na biyu, ikhbaru rasul sallallahu alaihi wa sallam bidhalika, bayar da labari da manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi da yayi cikin haka, warada wasfu wasaha anhu, wadda ya zo kuma ya inganta daga gare shi, min akhbari sahiha, daga laburra waɗanda suke ingantattu, wa ahadisi sarihatan, da hadisai waɗanda suke bayyananu, ka ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar idda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadhaqullahu ila, haka ne ko? Eh? Ila rajulaini ko? Allah Maɗaukakin sarki zai yi dariya wa waɗansu mutane, ya ƙatulu ahaduhum al'akar, wadda ɗaya ya kashe ɗaya. To da aka ce zai yi dariya irin taka wacce ta cancanta da shi. Kilahuma yadkhulul janna, dariyar da ya musu kenan, dukansu za su shiga aljanna. Wa qawluhu, da ya ce la tazalu jahannama yulqa fiha, wutar jahannama ba za ta gushe ba ana jefawa a cikinta kangararru, fasikai, mushrikai da sauran duk masu laifi. Wahiya taqulu, kuma tana cewa hal min mazid, ana jefawa tana cewa shin akwai ƙari? Hatta ya da'a rajul rabbu Rabbu azza wa jal, ko kuma izzati, Ubangijin buwaya, wato har ya sanya fiha a cikin ta rijluhu sawunsa. To kaga nan ma sawunsa, wani irin sawu ne? Irin naka? A'a, ba mu san ya yake ba, sawunsa ne. Wa fi riwayatin kuma aka ce qadamahu, ba ce rijlahu ba, diddigensa. Fayanzuwa fayanzu ko fayanzu ba'daha ila ba'd. Ban ji ba. Fayazwi ba'daha ila ba'din, sashinta ya makare da sashi ko ya haɗe da sashi. Fataqulu, sai ta ce qat qat, saboda taka ta da yayi. Ai nan ne za a ce mata halmin mazid ɗin ko? Ita kuma sai ta ce me? Halmin mazid kai, ita za ta ce halmin mazid. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin annabi da ya ce yanzilu rabbuna ila sama'i dunya kulla lailatin hina yabqa thulusul layli. Faɗin sa da ya ce mai girma da Ubangiji madaukakin sarki zai sauko a nan saman duniya kulla lailatin, kowane dare, hina yabqa thulusul layli, yayin da ɗaya bisa ukun dare ya kasance ya rage, al'akhir, na ƙarshe. Idan ya sauko fa ya ƙulu, yana cewa man yad'uni fa astajibu lah, wa yake kira nan amsa masa? Man yas'alani fa u'tiyahu, wa yake roƙo na in bashi? Man yastaghfiruni fa aghfiru lah, wa yake neman gafara gafarta masa? In ya sauko saman duniya a ƙarshen dare, to haka yake faɗa. Wa ƙauluhu, da faɗinsa har yanzu, Allahu ashaddu farahan bi taubati abdin min ahadikum. Yace Allah ya fi tsananin farin ciki da tuban bawa ɗaya daga cikinku. Wato Allah yana farin ciki in kai zunubi sannan ka tuba, yana farin ciki da haka ba ɗan ƙarami ba. Alhadis, har zuwa ƙarshen hadisi. Wa ƙauluhu lijariya, haka faɗinsa da yake tambayar wata kuyanga, yana ce aina Allah, ina Allah yake? Faƙala, sai ta ce fis sama, yana sama. Ƙala, sai ya ce ana man, wane ne ni? Ƙala, sai ta ce anta rasulullah, kai kuma kai ne manzon Allah. Kaga ta bambanta ko? Allah na sama, kai kuma wa? Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bata ce da shi Allah ba. Kaga wannan ya nuna tana da me? Tana da imani. Ƙala, sai ya ce a ataqaha fa innaha, ko i'tiqaha fa innaha mu'minatun, yantar da ita wannan baiwa mumina ce. Wa qawluhu, da faɗinsa har yanzu, yaqbidu Allahu al-arda yawma al-qiyamati wa yatwi as-samaa bi yaminihi. Allah maɗaukakin sarki zai damƙe ainihin ƙasa ranar tashin alƙiyama, ya naɗe sama gaba ɗayanta a damansa. To kai hannun da ya riƙe ainihin sama gaba ɗayanta da hannu, ka isa ka siffanta hannun yadda yake? Ba ka isa ba. Sun mai ƙulu anal maliku ainal mulukul ard, ce ni ne mai mulki, ina masu mulki a bayan ƙasa? Akwai sarkin da ya isa ya ce to gani? Ba wanda ya isa ya magana, sai dai shiru. Don ranar shi kenan babu wani wanda zai ce shi wani ne, ba mai motsi. Shi kaɗai ne Allah, shi ne mai magana, shi ne mai mulkin. Mulkinka ya ƙare a duniya, izzarka da buwayarka da jiji da kanka duk ya ƙare a duniya. Yanzu magana ta ƙare, ba wanda ya isa ya magana sai wanda aka ce ya yi, ba wanda ya isa ya motsa sai wanda aka ce motsa. Na uku, iqraru salafi salih min as-sahaba wat-tabi'ina wal a'immati al-arba'a radiyallahu anhum ajma'in. Yace tabbatar wadda magabata na ƙwarai daga sahabbai da tabi'ai Da jagororin mazahib guda huɗu, Allah ya da su gaba ɗaya, suke ba da labari bi sifatillahi ta'ala, da siffar Allah maɗaukakin sarki, wa adamu ta'awilihim laha, da rashin wata fassara gare ta. In suka faɗi siffar, ba sa cewa kala kaza take, siffarsa kawai, duk siffar yadda ta zo haka za su faɗe ta. Aw raddiha, ko su maida ta, aw ikhrajiha an zahiriha, ko kuma su fudda ta daga yadda take zahirinta su canja mata wani launi. Falam yathbut, wannan bai tabbata ba, anna sahabiyan wahidan ta'awwala sifatan min sifatillahi ta'ala, babu wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya fassara wata siffa daga siffofin Allah maɗaukakin sarki. Allah an faɗi siffarsa, sai ya zo ya ce ai siffar ana nufin kaza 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 kaza, ya fassara ta, ya yi bayani a kanta. Iya yadda aka ce haka za a faɗa. Yanzu da aka ce aliyadu, to za ka ce wani irin hannu? To ba su faɗa ba, hannun kawai suka ce. Da aka ce sawu, sawun suka tsaya, ba su ce ai sawun kala kaza ne ba, ko iri kaza iri kaza, a'a, ba sa faɗa, iya nan suka tsaya yadda aka faɗa. Aw raddaha, ko su maida ta, aw qala fiha anna zahiraha gaira murad, ko kuma su ce a'a, ai mabayyanin abun ba abun da ake nufi ba kenan. An ce hannu, ai ba hannu ake nufi ba. An ce kafa, ai ba kafa ake nufi ba. Ba sa faɗan haka. Bal ya ce ba haka ba, kanu yu'minuna bi madaluliha, su dai suna imani da abin da ta nuna kawai. Da an ce hannu, kai imani hannu. Da an ce kafa, kai imani kafa. Da an ce ji, kai imani da ji. Da an ce gani, kai imani da gani. Amma ba za ka siffanta shi da kai ɗan adam ba. Ganin da ya dace da shi, jin da ya dace da shi, sawun da ya dace da shi, hannun da ya dace da shi, shi Allah maɗaukakin sarki ba a fassara shi wata fassara ko a siffanta shi da siffar sawun wani ko hannun wani ko jin wani ko ganin wani, ba a siffanta shi da shi. Sannan sai ya ce wahum ya'lamuna, su suna sane da cewa inna sifatillahi ta'ala, lalle siffofin Allah maɗaukakin sarki, laysat ka sifatil muhaddisina min khalqihi, ba su kasance kamar siffofin fararrun mutane daga halittunsa ba. Wa qad su'ila al-imamu Malik rahimahullahu ta'ala, haƙiƙa an tambayi imamuna Maliku, Allah ya rahamce shi, an ƙaulihi azza wa jal, inda Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, faƙala istiwa'an ma'alumun. In aka ce istiwa'u, daidaituwa, sananne ne. Wa kaifa majahulun, wa su'alu anhu bid'at. Yawwa, ai an san an ce ya daidaita, kuma kowa ya san me daidaituwa ko? To ai sananne ne, kowa ya san me daidaituwa. To amma ka ce yaya ya daidaita shi Allah da aka ce ar-rahmanu alal arshi stawa, to wannan majahuli ne, ba wanda ya san irin daidaita da yayi. Ka tsaya kuma kana tambaya, to da aka ce Allah ya daidaita akan al'arshi, wace irin daidaita? Daidaituwa ta zama ko zaman wanne iri yayi ko kaza? A'a, wannan bid'a ce. Ka tsaya kana wannan binciken, tunda Allah aka ce, ba sarkin garin ku ba. Wataƙila in sarkin garin ku aka faɗa aka ce ya daidaita kan kujerarsa, sai ka ce wani irin daidaituwa yayi ne kam? Shin da rawani ya zanna ko ba rawani? Gabar ya fuskanta ko kudu? Ya ɗau ƙafa ɗaya ya ɗora kan wannan, sarkin garin ku kenan. Amma Allah kan ba a tambayan yaya daidaita. Wa kana Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya qul, ya ce Imamu Shafi'i, Allah ya rahamce shi, yana cewa amantu billahi wa bima jaa anillah. Yace na yi imani da Allah, na kuma yi imani da dukkan abun da ya zo daga Allah subhanahu wa
An sa maka fi mithli qawli rasul inna Allah yanzilu ila samai kulli yawmin.
Ban gan shi ba. Yawwa. Mun fahimci maganan? Ya ce na yi imani da Allah, na yi imani da abun da Allah ya zo da shi, ko aka ya zo daga Allah, ala muradillah, a bisa ainihin nufin Allah. Sannan wa amantu bi rasulihi, na yi imani da manzonsa, wa bima ja'a an rasulillah, ala muradi rasulillah.
Da abin da ya zo daga manzon Allah kuma daga muradin Allah annabi, abin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam daga kuma muradin shi annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, ba wani ne ya kirkira ya danganta masa ba. Wa kana Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala yaqulu, shi ma Imamuna Ahmad yana cewa fi mislu qawlir rasul sallallahu alaihi wasallam, a misalin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yanzilu ila sama'i dunya, wanda muka karanta baya, cewa lalle Allah yana sauka a saman duniya, wa inna Allah yura yawmal qiyama, sannan an ce ranar tashin alƙiyama za a ga Allah, wa annahu ta'ala yu'jibu, Allah zai yi mamaki, wa yadhaku, zai kuma yi dariya, wa yaghdabu, Allah yana fushi, wa yarda, Allah yana yarda da mutane, wa yakrahu wa yuhibbu, Allah yana kyamatar wa'ansu yana son wa'ansu. To akan wa'annan kana ya ƙulu, sai ya kasance yana faɗi shi Imamu Ahmad ya ce nu'minu biha, mun yi imani da ita, wa nusaddiqu biha, mun gaskanta da ita, la bi kaifa wa la bi ma'ana, ba wai yaya take ba, meye ma'anarta, ba ruwanmu da wannan. Ko an fahimce ni? Wayannan siffofi da ya faɗa gaba ɗaya cewa Allah Maɗaukakin sarki yana dariya, yana fushi, yana yarda, yana ƙyamata, yana so. Ayin ka lura wayannan duka siffofi ne wadda ɗan adam ma ana siffanta su da shi ko? To amma ba irin na Allah ba. Don haka shi yasa sai ya ce shi ya yi imani da hakan kuma ya gaskanta hakan, amma kuma babu a tambayi yanayin yadda abun yake ko meye ma'anar hakan. Ka ce meye ma'anar Allah yana dariya, to wa zai fassara maka? Meye ma'anar Allah yana fushi? Kaga ba za ka siffanta shi da fushi irin na ɗan adam ba, ba za ka siffanta shi da dariya irin dariyar ɗan adam ba, ba za ka siffanta shi da yarda irin yarda ta ɗan adam ba. Shi Allah in har ya yarda da kai, yarda ce tutur. To ɗan adam ko in ya ga daman ya yarda da kai da safe da yamma ba sai ya ƙi ka ba, ko kuwa? Eh, kai ba zai kai yamma ba ma, sai ka ji kuma ya juya yana kukkuntuma ma ashar. Amma da safe yana ce ma kai wani mutumin kirki ne, wane haba, ai ba kamar wane, in dai amana ce, in dai kaza ne, to mu je. An jima kaɗan kana masa wani mace, daman fa tsohon ɗan iska ne. Kaga duk ya watsar da wancan wanda ya yi. Allah ya sauwaka. To Allah ba haka yake ba, da Allah ya ce ya yarda da kai to magana ta ƙare. Ya'ani abun numi annana nu'minu, mu muna imani bi anna Allah ta'ala yanzilu wa yara, ko wa yura, ko cewa mun yadda lalle Allah Maɗaukakin sarki yana saukowa kuma ana ganinsa, mun yi imani da haka. Wa huwa fawqa arshihi ba'inun min khalqihi, sannan shi ɗin nan yana nan saman al'arshinsa ya nesanta daga halittarsa, ma'ana ba irin daidaita irin ta halittarsa ba. Walakin la nu'lam kaifiyatal nuzuli, sai dai ba mu san yanayin saukar ba, wala ru'yatan, ba mu san irin ganin da za a masa ba, wala istiwa'in, ba mu san irin daidaitar da yayi ba, walal ma'anar haƙiƙi lizalika, ba mu da wata ma'ana tabbatacciya akan haka. Illa abin da aka faɗa ɗin nan shi za mu faɗa, yana dariya, yana yarda, yana so, yana ƙyamar wani, yana kuma son wani. Bal ya ce ba haka ba, nafudul amra fi ilmi zalika ila Allah, ya ce za mu kora wannan al'amari gaba ɗaya sanin wannan zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ƙa'ilihi wanda ya faɗa, ba shi ya faɗa ba, sai mu mai da al'amarin zuwa gare shi. Wa muhihi ila nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wanda yake wa wahayin al'amarin shine annabinsa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wala nuraddu ala rasulillah, ba ma yin raddi ga annabi sallallahu alaihi wasallam mai da al'amarin zuwa gare shi, a zuwa ga Allah za mu mayar. Don mu je mu ce muna gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam to wani irin daidaita yayi, wani kaza yayi, wace irin da a ba ma yi wannan, duk sai mu mai da shi gunwa Allah madaukakin sarki, don shi ya siffanta kansa da haka. Wala nasifu Allah ta'ala, ba za mu siffanta Allah madaukakin sarki bi aksari mimma wasafa bihi nafsahu, sama Ko mafi yawan abin da ya siffanta kansa da shi ba. Iya abin da ya siffanta kansa da shi, mu da shi za mu siffanta shi. Wa yake wannan magana ne duk da muke ta magana? Imamu Ahmad. Duk maganganunsa ne. Wa wasafahu bihi rasulahu, ko kuma siffar da annabinsa tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya siffanta shi da shi, bila haddin wala ghayatin, ba iyaka ba kaiwa matuƙa. Yadda ya siffanta ba za mu ce iya kaza ba ko ƙasa da kaza ba, haka za mu bashi yadda muka gani. Wa nahnu na'lamu anna Allah, mu muna sane da cewa lalle Allah madaukakin sarki laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Saboda shi Allah madaukakin sarki ba shi da tamka, ba shi da misali, shi mai ji ne kuma mai gani ne, ji da ya dace da shi, gani da ya dace da shi. Wayannan hujjoji kenan, dalilai annaqaliyya. Nan kuka lura mun karanta ayoyi, mun karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga maganganun magabata duka. Sir al-adillatul aqaliyya, bayan naqaliyya sai kuma hujjoji waɗanda suke na hankali. Na farko daga cikinsu, laqad wasafa Allah ta'ala nafsahu bi sifatin ko bi sifatin. Tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta kansa da siffofi. Wasamma nafsahu bi asma'in, ya ambaci kansa da sunaye. Walam yanhana an wasfihi wa tasmiyatihi biha, kuma bai hana mu mu siffanta shi da wannan siffa ba, bai kuma hana mu mu kira shi da wannan suna ba. Da aka ce Ar-Rahman, Allahu, Ar-Rahmanu, al-kaza har zuwa 99 nan, akwai wanda aka ce kar ka faɗa? Babu. Siffar kuma da aka ce ya faɗi siffa tasa ce, ba wace aka ce kar ka ce siffa kaza ta Allah ce, kar ka faɗe ta, in dai ya siffanta kansa da shi ko sunan da ya kira kansa da shi. Walam ya amuruna bi ta'wiliha, kuma bai fa umurce mu da mu fassara ta ba. Siffar Allah ka ce zaka fassara ta ga yanayinta ga yadda a bai umurce mu da wannan ba. Aw hamluha ala ghairi zahiriha, ko kuma mu ɗora ta a akasin abin da ya bayyana ga nata. Muna magana da har yanzu a hannu ko? In ka zo in aka ce yadullahi fawqa aydikum, wajen abin nan me yake da suna, yawa sulhun Hudaybiya ko? To ba ce aka yadullahi fawqa, to haka zaka tsaya, hannun Allah yana kan hannayenku. To in baka fassara shi haka ba, ya zaka ce? Dole haka zaka fassara shi yadda ka gan shi sai ka bar shi haka. Fa hal ya'qilu an yuqala innana idza wasafnahu biha nakunu qad shabbabnahu bi khalqihi? Wai shin yanzu zai yi mai hankali ya ce cewa mu idan muka siffanta shi da wannan siffa sai a ce mana da cewa mun siffanta shi da halittunsa? Fayalzamuna izan ta'wiluhu, a nan ya lizimce mu sai mu fassara shi kuma mu fassara yadda abun yake. Domin duk ɗan adam da kace hannu na ɗan adam, to in aka tambaye ka yadda zaka siffanta shi zaka iya ko ba zaka iya ba? Ce hannun wane? Ce eh lalle hannun nasa wani ɗan guntu ne haka, ko ya makale sama, ko yatsunsa kaza, ko yatsunsa tara, ko kaza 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 kaza, ko wasu yatsunsa a ɗan da zaka iya siffantawa in ka faɗi hannun ɗan adam kenan. To amma na Allah fa iya nan zaka tsaya. Wa hamluha ala ghairi zahiriha, ko a ɗora ta akan abun da yake ba mabayyanin abun da ya faɗa ba, ka ce za ka fassara hannun da wani abu, ko jin nasa ka fassara shi da wani irin ji daban, ba ɗora maka ba. Wa inna ashabana mu'attilina,
إن أصبحنا
oho, wa in asbahana mu'attilina nafatan lisifatihi ta'ala, idan muka zanto muka wayi gari muna ainihin illantar da ainihin siffofin Allah Maɗaukakin sarki, mun zama mulhidina fi asma'ihi, masu shishigi cikin sunayensa. Wa huwa yatawa'adu lil mulhidina fiha biqawlihi, kuma yayi alƙawari ga waɗanda suke ‘yan shishigi cikin ainihin sunayensa da faɗinsa ya cewa wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun.
Yace ka bar waɗanda suke shishige cikin sunayena, da sannu za a sakanta musu da irin aikin da suke aikatawa. Na biyu, alaysa man nafa sifatan min sifatin lahi ta'ala khawfan min tashbihi kana qad shabbahahu awwalan bi sifatil muhaddisina. Yace yanzu alaysa baka gani man nafa sifatan min sifatin lahi ta'ala, wanda ya kore siffa daga siffofin Allah madaukakin sarki, kaufan don tsoron min tashbihihi ya kamanta shi da wani abu, kana qad shabbahahu awwalan, ai ya siffanta shi a farko bi siffatil muhaddisina. Don in baka ɗauke shi daga siffar tasa, to zaka kai shi kuma ga siffar fararrun mutane. Ko kuwa yanzu kamar da ake ta magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne, wasu suke faɗa ko? To in ka cire shi daga siffar mutum, to ina zaka kai shi? Ya dai ko mala'ika ko Allah ko? To kaga kuma duk ba hakan ba ne. To shine sai aka ce in ka cire Allah daga siffarsa, ka ce ai abin da aka faɗa na siffarsa nan ba ita bace, to kaga ka zama mai fassara shi kuma da wata siffa daban, zaka kai shi ga siffar halittattun kuma kenan. Saboda haka shi siffarsa ba wani abin da zaka kamanta shi da ita, da siffar wani abu babu shi. Siffar Allah shi kaɗai yake da siffarsa, bai kamantuwa da kowa. Summa khafa min tashbihi fa farra minhu ila nafayin wa ta'dilin, sai ya kasance ya tsi tsoron ya ainihin siffanta shi, sai ya guje wa haka ɗin, ya tafi kuma zuwa ga korewa da ainihin illantarwa. To fanaha siffatullahi ta'ala, ay fanafa siffatullahi ta'ala ko nafai siffatullahi ta'ala, to ya kore siffar Allah Maɗaukakin sarki allati athbata hali nafsihi wa aqalaha, ya kore ta daga ainihin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta ta, shi kuma ya illantar da ita. Fakana bizalika qad jama'a baina kabirataini, to ya haɗa tsakanin ainihin alkaba'ira guda biyu. Me ɗayan? At-tashbihi wa ta'dili, ya siffanta Allah da wata siffa sannan ya ainihin illantar da Allah. Domin duk siffar Allah da zaka ɗauke ta ka kawo ta zuwa ga wata siffa daban, ka illanta shi ko baka illanta shi ba? Ka illanta shi, kuma ka kamanta shi da abin da bai kamata ka kamanta shi da shi ba. Afala yakunu min al-ma'qul idan, bai zama daga cikin waɗanda suke faɗa ba. Wal halatu hazihi, halin wannan, an yuwassafa bari ta'ala, a siffanta wadda yake mai kirkira madaukakin sarki, bima wasafa bihil nafsahu wa wasafa bihi rasulahu, daga abin da ya siffanta kansa da shi da kuma wanda manzon sai siffanta shi da shi, ma'a itiqadi anna sifatihi ta'ala la tashbiha sifatal muhaddisina, tare da cewa kuma an ƙudurta, mutum ya ƙudurta a ransa cewa lalle siffar Allah Maɗaukakin sarki ba ta ainihi kamantuwa da siffar waɗanda suke halittattu. Kama anna zatihi azza wa jalla, kama yadda zatin Allah ya kasance la tashbiha zawatil makhluqina, baya kamantuwa da ainihin zatin waɗanda suke halittattu bayin Allah. In aka ce zatin Allah bai kama da zatin ɗan adam ba. Na uku, innal imana bi siffatillahi ta'ala, lalle imani da siffar Allah Maɗaukakin sarki, wa wasfihi biha, da siffanta shi da ita, la yastalzimu tashbihihi bi sifatil muhaddisina, to bai lizantar da mutum ya kuma kamanta shi da wata siffofi waɗanda suke na fararru ba. Izil aqala la yahilu an takuna lillahi sifatan khassatan bi zatihi, domin hankali baya kore ainihin siffar Allah ta zanto siffa ce wacce take keɓantacciya da zatinta. La tashbahu sifatul makhluqina, wacce ba ta kamantuwa da siffar halittattu. Wala taltaqi ma'aha, kuma ba ta ainihin haɗuwa da ita ce siffar Allah irin tawa ne, illa fi mujarradil ismi faqat, sai wajen suna kawai. Ai za a ce Abdullahi ko ba faɗa Abdurrahman, Abdul kaza, ba da sunan Allah ake haɗawa ba, sai wajen gurin kawai. Fa yakunu lil khaliqi sifatat menene Takhussuhu, shi halittacce yana da siffarsa da aka keɓe shi da ita. Yanzu da aka ce abdu, ai siffar ta waye? Ta bawa ne. Bawan wa? Sai aka ce Allah. Da aka ce Abdurrahman, abdun siffar waye? Ta wa? Ta bawan ne ko? Shi kuma Arrahmanu shine Allah ɗin, siffarsa kenan. Walil makhluqi siffatan takhussuhu, shine aka ce shi mahalicci yana da siffarsa daban da take banta da shi, shi kuma halittacce yana da siffarsa da take banta da shi shi ma. Malam ya ce wal muslim idan yu'min bi siffatillahi ta'ala, mai imani wato zai yi imani, musulmi zai yi imani da siffar Allah Maɗaukakin sarki. Wa yasifuhu biha la ya'taqidu abadan, ya siffanta shi da ita wacce take la ya'taqidu abadan, wadda ba a kudurta ta har abada, wala hatta yakhtura bi balihi, ko kuma ya zanto yana ainihin jinta a ainihin tunaninsa cewa anna yadullahi tabaraka wa ta'ala mislu tashbihi yadil makhluqi. A ce in an ce hannun Allah sai ya siffanta shi kamar irin misalin hannun wanda yake halittacce. Fi ayyi ma'ana min al ma'ani, daga dukkan wasu ma'ana daga ma'anoni, ghaira mujarradin menene tasmiyatin, in ba dai wajen abin da ya zama suna ba. Da aka ce Allah yana da hannu, ko shi ma mutum yana da me hannu, amma hannun iri ɗaya? A'a, ba iri ɗaya ba, amma sunan ai iri ɗaya ne. Sannan yana da sawu, ɗan adam ma na ce yana da sawu, sawun irin na Allah a wajen suna ne suka yi kama, ba wajen sawun ba. Wa zalika limubayanatin khaliqi lil makhluqi fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi. Wannan ya samu tabayuni, nesantar shi halittacce da wadda ya halitta wajen zati da sifa da ayyuka. Zatin Allah ba irin na ɗan adam ba, sifar Allah ba irin ta ɗan adam ba, ayyukan Allah ba irin aikin ɗan adam ba, sun saba. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana ce qul huwallahu ahad, ka gaya musu Allah shi kaɗai yake. Ko akwai wani Allah? Babu, shi kaɗai yake. Kuma Allahu samad, abun nufi da buƙata, duk wata halitta ko duk wani halittacce Allah yake nufa da bukatarsa, da mai imani da mara imani, da musulmi da kafiri da shaidani, kowa zaka ji yana ce Allah min kaza, kowa Allah yake fuskanta da shi. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, don haifuwa na ƙasu ce, ko ba na ƙasu ba ce? Na ƙasu ce. Don lokacin da duk kake da buƙatar a ce ka haifa, kana buƙatar mataimaki ne, kaga an samu na ƙasu. Amma Allah Maɗaukakin sarki saboda shi isasshe ne, ya isa da komi, bai da buƙatar taimakon kowa, shi yasa ya zama shi kaɗai, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadan, kuma bai zama kufu'in wani ba, tamka ga wani ba, Allah bai zama haka ba. Wa qala, ya sake ce mana laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah Maɗaukakin sarki laysa kamithlihi shay'un, ba shi da tamka da komi da kowa, don ku shi mai ji ne sannan mai gani ne. Alhamdulillah. To saboda haka a wannan darasi mun fahimci dai Allah Maɗaukakin sarki duk wata siffa da aka siffanta Allah Maɗaukakin sarki da ita, to ba a siffanta ta da wani ɗan adam ko wani halittacce. Amma takan iya yi wa wani sunan ya yi iri ɗaya da suna, amma ba wajen irin yadda siffan na Allah yake haka na ɗan adam yake ba. Kamar misalin da muka yi da hannu da ƙafa. Allah an ce yana da hannu, yana da ƙafa, to ba irin na ɗan adam ba fa, suna ne kawai aka yi ɗaya. Yadda za a ce wani na da hannu, wani na da ƙafa, sai aka ambace shi da Allah haka, to ba irin naka ba ne. Ba ka siffanta Allah Maɗaukakin sarki da siffa irin ta ɗan adam. Allah ya sa mu dace. Za mu yi matsaya a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakure muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد Wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka riga mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bautata masa da lafiyar da ya ba mu. Allah, garin da muke ciki, karamar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu ƙoƙarin sanya fitina cikin al'umma, Allah ka fi mu sani su duk inda suke. Masu gyaruwa, Allah ka gyara su, wanda ba za su gyaru ba, Allah ka bai da musibar su da bala'in su a kansu. Damuna da muke ciki, Allah ka sauka mana alkhairai, bala'o'i da musibu Allah ka kare mu daga gare su. Allah, muna addu'a waɗanda suke marigayenmu duk inda suke, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ‘yan uwanmu musulmai waɗanda suka rigaye mu, Allah ka yafe musu kusakuransu. Muna roƙonka Allah, ‘yan kasuwan, manoman, masu sana'ar hannu waɗanda suke ƙoƙari yadda za su rufa kansu asiri, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Masu nema ta hanyar da bata dace ba, Allah ka gyara halayensu in masu gyaruwa ne. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.